Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A har kullum dai sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'adar shirin mukan gayyaci masu madafun iko a fannoni daban-daban. Haka zalika mukan gayyaci masu wato nazari kan harkokin siyasa da kuma a wato dokoki, tattalin arziki, tsaro da dai sauransu, inda wani lokacin kuma mukan gayyaci masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum domin tattaunawa da su kan wani maudu'i da ya kamata a yi ƙarin haske ga al'umman Najeriya. To a daidai wannan lokaci muna karɓar baƙuncin a wato Alhaji Abdulaziz Idris, shugaban 'yan kasuwa na Dutsen Alhaji, kana memba a ƙungiyar 'yan kasuwa ta Arewacin Najeriya. Da shi ne za mu tattauna kuma za mu kwashe wajen sa'a ɗaya muna tattaunawa da shi, amma kafin mu shiga cikin shirin, masu kallo da sauraron mu, a dakace mu. Da masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. A kamar yadda na ambata, muna tare da Alhaji Abdulaziz Idris, shugaban 'yan kasuwa na yankin Dutsen Alhaji kuma memba a ƙungiyar 'yan kasuwa ta Arewacin Najeriya, inda za mu tattauna akan maudu'inmu na wannan mako, wato naɗa ministan bayar da tallafi kula da ibtila'i na ƙasa, wato Farfesa Nentawe Yilwatda, wanda ɗan asalin jihar wato Plateau ne, wanda aka naɗa shi a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. To akan wannan maudu'i ne za mu tattauna da Alhaji Abdulaziz Idris, a kuma muna tunanin cewa wannan abu ne da ya kamata a fayyace wa al'umman Najeriya shin wane ne Farfesa, kuma wane mataki ya taka kafin zuwan shi wannan mataki, sannan ma ya halayyarsa take, shin yana da capacity ko kuma a'a, wato ƙarfi da kuma dabaru na irin a sarrafa al'umma har ma jam'iyyar APC ɗin ta samu tagomashi a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe, duba da cewa akwai a shugabannin jam'iyyu na riƙo da aka ita wannan jam'iyya ta APC, irin wato Abdullahi Adamu na jihar Nasarawa da kuma Abdullahi Umar Ganduje daga jihar Kano, baya ga gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, da dukkaninsu aka ba su riƙo kuma an ga irin gudunmuwar da suka taka a fannoni daban-daban. Shin Farfesa zai iya taka muhimmiyar rawa da ta fita wa'annan, ko kuma a'a ba a ajiye ƙwarya a burminta ba? To akan wannan dai maudu'i za mu tattauna kamar yadda na ambata tare da Alhaji Abdulaziz Idris. A ya barka da shigowa cikin wannan zaure.
Barkanmu da wannan lokacin, Saifuddin, da kuma masu sauraron gidan talabijin na Tozali TV. Muna muku barka da lokaci.
Na'am. To a ya da gashi dai an naɗa daga ƙarshe duk bayan irin wannan kai komo da ɗan tashin hankali da aka yi ta fuskanta a jagorancin ita wannan jam'iyya ta APC, wanda an yi ta kiraye-kirayen cewa ba ta wannan yanki ne da aka ba su ba, yankin arewa maso yamma, a yi ta yankin arewa ta tsakiya ce dai. An dai ta maganganu da dama kuma an yi ta samun kamar sakatso sakatsi a tsakani, wanda kuma shugaban ƙasa ya toshe kunnensa kuma ya yi kunnen a uwar shegu da dukkanin mutanen da ake ganin cewa za su kawo tsaiko kan naɗa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, amma na riƙo kafin a yi a Taron ita jam'iyyar na ƙasa. Sai gashi wata sanarwa ta fito, aka cire shi Abdullahi Umar Ganduje, da aka tashi kuma aka zaɓo mutum daga jihar Yobe aka ba shi riƙo. Bayan an ba shi, shi ma kuma aka zo aka cire shi, aka naɗa shi wannan Farfesa Nentawe a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Ya ka kalli wannan naɗi da aka yi wa Farfesa a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa?
Na'am, assalamu alaikum jama'a. Abin duba anan shine, ko da yaushe idan ana magana akan al'amarin siyasa ko wani mukami na siyasa, ba wani wuri ko wani gurbi da yake na dindindin ne. Dole dama akwai wata ran dole ka bar wurin. Jam'iyyar APC ta tsinci kanta tun daga lokacin da aka haɗakar jam'iyyu a wato ina ji shekarar 2013 zuwa da 14, wanda hakan ya haifar da aka samu jam'iyyar APC, kuma ta zo ta kafa gwamnati a shekarar 2015, wato 2015. A wani tsakanin tun daga wani lokacin zuwa yanzu an caccanza shugabanni na jam'iyya kama daga farkonta har zuwa yau. Baka manta ba, shi ma Abdullahi Adamu bai daɗe da sauka ba, aka kawo shi Abdullahi Ganduje, wanda shi ma dukansu in ka duba tsofaffin gwamnoni ne na jihohi daban-daban suka riƙe waɗannan jam'iyya. To amma yau an waye gari, bayan shi Abdullahi Ganduje ya yi riƙon ƙwarya na kusan alal misali kusan shekara 2 ko ya riƙe jam'iyya zan ce alal misali, sai ga shi yau an waye gari ya sauka. Duk da circumstances ko in ce hanyoyin da ya biya sauka ɗin, akwai maganganu da cece kuce a ciki, amma dai a taƙaice dai bayan saukarsa kaga an ba da riƙon ƙwarya ma shi mataimakinsa, wato Bukar Dalori, wanda kuma yau an waye gari an zo an zauna an tattauna an yadda kuma an naɗa Profesa Nentawe Yilwatda, wanda ɗan jihar Plateau ne. Mutane da yawa suna neman wannan kujerar, musamman da duk alƙalin abin da yake nuna shine cewar musamman ma shi Almakura shi aka fi ganin zai samu wannan kujera, wato tsohon gwamnan Nasarawa.
Wato Tanko Almakura.
Tanko Almakura, saboda in ka duba tun a can suna ta cece kuce, suna ta wato kaiwa suna komowa akan cewa wannan fa kujera ta mu ce. Bayan Abdullahi Adamu dama ya sauka, abin da suke tsammani kenan za a ɗauki wani kujera a basu, sai ga shi ba a basu ba, aka kawo Ganduje, wanda kuma wannan wani so ra'ayi ne na shugaban ƙasa, shi ya ga cewa hakan ya dace, bari ya kawo Gandujen, domin yana ganin kamar Gandujen zai ɗinke wasu ɓarkoki, saboda sanin cewa ya san makamar siyasa kuma ɗan siyasa ɗin ne, haka kuma gogegge ne wajen fanni abin da shafi wato hulɗa da jama'a na yau da gobe, kuma ita siyasa tana buƙatar irin waɗannan mutanen, shi yasa aka kawo shi, aka kawo Abdullahi Umar Ganduje. To amma yanzu a kusan wannan ɗan tsaiko wannan lokacin, su a jam'iyyar suka gano cewar barin Ganduje akan ita wannan kujerar zai ba lallai ya haifarwa ita wannan jam'iyya ɗa mai ido ba a zaɓen 2027 da wasu abubuwa da suke faruwa.
Alhaji Abdulaziz, kafin ka yi gaba na katse ka, sun san cewa daman zai iya haifar da matsala kuma aka bashi ya yi tsawon wannan shekaru ba tare da an tsaya an duba ko an yi hangen nesa kan hatsarin bashi wannan riko na jam'iyyar APC na ƙasa ka iya haifarwa ba a nan gaba, ko sai a baya-bayan nan suka yi tunanin cewa?
Ina ga a baya bayan nan ne wasu 'yan canje-canje suka sa hakan ya bayyana. Amma a asalin farko lokacin da aka bashi, ana ganin kujerar ta dace da shi dama. Shi yasa aka bashi. To amma yanzu in ka duba, shi shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu wani mutum ne wanda ƙwararre ne shi wajen wato sanin makamar siyasa da yadda ya kamata a gudanar da ita, da yadda wato in za a zauna a yi shi da ake ce a yi wasan, to ya san duk da akan ce siyasa mugun wasa, wato ya san alƙalman yadda za a zuba alƙalman ta kuma a kwashe daidai. To shi yasa ka ga da farko ya ba Abdullahi Ganduje, amma yanzu daga baya ina ganin yadda alƙalman siyasa ke nuna, ko in ce alƙiblar siyasa da guguwar ta take nuna, yana buƙatar wasu mutane su shigo jam'iyyar APC. Domin in ka duba, Akwai abubuwan da ya girgiza ita wannan jam'iyya ta wato mai madafun iko, wato ita APC, shine ganin cewar an yi haɗaka yanzu a gefe, wanda su Atiku, su shi Nasiru El-Rufai da su Bukola Saraki da sauran suka haɗu akan cewa suna so su yi kafa wata sabuwar jam'iyya domin su tumɓuke su daga mulki. To shi kuma kamar da na gaya maka, mutum ne mai lissafi in dai maganar siyasa ne, ko da yaushe da barcinsa da farkawarsa lissafin siyasa ne kawai a cikin kwakwalwarsa, shi wato shugaba President Bola Ahmed Tinubu, despite da cewa kuma yana tafikar da ayyukan mulki kamar yadda kwarewarsa ta nuna. But a wannan gabar ya gano cewar idan har ana so a samu damar shigowar wasu manya-manyan 'yan siyasa daga musamman daga ɓangaren arewa, ta yadda zai yi ƙoƙari ya magance waccan haɗakar da ake so a yi domin a tumɓuke shi, to dole sai ya zama wajibi ya cire Abdullahi Ganduje. To wannan cire Ganduje shi yasa yanzu aka kawo shi Professor Yilwatda. To shi kaga mutum ne wanda yake shi mara ya yi takara a baya a ƙarƙashin jam'iyyar, duk da ma bai ci ba, amma kuma yana da gogewar, ya kuma san tsarin aikin, ya kuma ana ganin cewa yana da ƙwarar da zai iya gudanar da wato ita jam'iyyar. Duk da ma mutane da yawa suna ganin cewa a ai ba san shi ba, yanzu ake jin sunansa da sauransu, ba haka ba ne. Shi sanin makamar aiki wani lokacin baya buƙatar cewa lallai sai ka san na san ka. Daga lokacin da na zo aikin, a lokacin ne za mu san juna, kuma sai mu yi shawarwari kuma mu yi aikin tare, sai kaga aikin ya tafi daidai. Saboda haka Professor Yilwatda a yanzu a wannan daidai wannan gabar ina ganin a lokaci ne da ma mu a wurin mu muke ganin dama muna son mu fara ganin sabbin fuskoki a yadda tafiyar siyasar Najeriya ya kamata ta fara tafiya.
A ita jam'iyyar ta APC.
A jam'iyyar APC da dukkan ɓangarorin ma, inda so samu ne mu yanzu duk a can ɓangaren, duk a ɓangarorin nan inda zai yiwu mu ga duka sabbin fuskoki sun fito takara. Ba ko da shi zaka ji ana complain ko in ce ana ta korafin cewa waɗannan mutanen har yanzu dai waɗanda ya muka san su ne tun daga 1999, ke wasu ma tun ma SDP NRC, ko ba haka ba ne, early 90s, har yanzu dai su ne ake ta kewaye abin nan katantanwa a zagaya, an zagaye su ɗin da wurin su ne.
To Alhaji, mu kalli kai wata magana ɗazu cewa jam'iyyar APC ta ƙware wajen gudanar da ayyuka, shi ya sa ma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, biyo bayan irin ayyukan da ya sa ya yi tunanin cewa bari ya cire Ganduje kar a wankin hula ya kai shi dare. Amma duk ƙorafe-ƙorafen da 'yan Najeriya suke yi, za a iya cewa jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi wani abun zo mu gani da 'yan Najeriya za su tabbatar kuma su ƙara zaɓenta a shekarar 2027?
A siyasance sun yi wani abu. Ita gwamnatin ta fuskanci ƙalubale, kuma duk da ma ita ne ta fara assasa ƙalubalen. To amma shi dama ba abin mamaki ba ne, kana iya ka shirya abu kuma ka tsara shi, sai bayan an fara sai ka ga cewa ba yadda kake lissafin su ba haka ya kasance ba. Abin da ke faruwa shine gwamnatin Bola Ahmed Tinubu laifi guda ne ta yi, wanda in ma 'yan Najeriya za su yafe mata, ma ba za su yafe mata ba. To dai wannan shine kuma Ummul Abasin shi ya kafa tubalin duk wasu tsanani da fitintunu da ya sa wani lokaci za a ko da ta yi wani abun ba za a iya gani ba. Shine magana cire tallafin mai. Wannan shine babban laifi guda ɗaya. Tunda ya taɓa kowa kuma ya taɓa komai. To amma ka cire wannan, ba wai gwamnatin ba ta yin aiki ba ne. Na farko dai kaga gwamnoni suna samun isassun kuɗaɗen da ya kamata su yi ayyukan da ya dace ma wato na raya yankunansu ko jihohinsu.
Isassun kuɗi ba irin na da ba.
To amma ba a gani a ƙasa, Alhaji Abdulaziz.
To kaga wannan ba laifi ba zai zama laifin Bola Ahmed Tinubu shi kaɗai.
Amma yana da kamar damar da zai kira su, ya sa su a ɗaki, ya ja musu kunne, sannan ya gargaɗe su cewa duk gwamnan da bai yi kaza ba, idan aka tashi bayar da kasafin kuɗi na jihohi, ba zan saka mai kuɗinsa ba.
Constitution bai ba shi wannan damar ba. Su ma zaɓaɓɓu ne kamar shi. Iyakaci kawai shine abin da constitution ya ajiye. In an zaɓe ka a matsayin gwamna, an zaɓe ni a matsayin shugaban ƙasa, ka san arziki na wani kaza ne, naka kaza ne. Na jiha ta bi ma'ana, ko ba gane ba? Saboda haka kowa kai a matsayin ka na shugaban ƙasa, ka yi wa ƙasa aiki gaba ki ɗaya. Shi a matsayinsa na gwamna ya yi wa jiharsa aiki a gaba ɗayan jiha. Kafin ce? To saboda haka kuma batun cewar ya zo ya ja musu kunne ko ya musu gargaɗi, ba wani wanda yake wani yaro a cikinsu, kowa babba ne, kowa ya mallaki hankalinsa, shi sa jama'ar jihar su suka ga cewar ya cancanta su zaɓe shi.
Amma Alhaji Abdulaziz, idan muka kalla kamar yadda su gwamnonin nan suke sa a shugabannin ƙananan hukumomi a aljihunsu sai abin da suka gani, kuma su ma zaɓar su aka yi. Idan shugaban ƙasa ba zai iya juya gwamnoni a ya tsawatar musu ba, so to su a gwamnoni menene huruminsu na sanya a shugabannin ƙananan hukumomi da dukkanin ayyukansu a aljihunsu, tunda su ma zaɓar su aka
No, gaskiya musamman ma tunda a baya bayan nan kotun koli ta Najeriya ta yi hukunci cewa ya kamata a baiwa ƙananan hukumomi wato 'yanci na gudanar da harkokin kuɗaɗe nasu. To kaga saba ma ƙa'ida ne. A ce gwamna ya riƙe har yanzu kuɗaɗen wato da suka shafi ƙananan hukumomi. A bisa magana ta gaskiya, in har ana so ma a magance talauci, a magance ta'addanci, a magance garkuwa da jama'a, to yana ɗaya daga cikin wato solution, ko in ce wato Mafita shine sakarwa ita su ƙananan hukumomi mara su samu damar da su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata.
mafita.
Domin su ne inda ake cewa in ka ji da tura kan ce grassroots, wato tushe.
Mataki daga ƙasa.
Yawa, na ƙasa. To ai local government ita ce. Domin nan ne inda talakawan suke. Su fa waɗannan ciyamomin da kansulolinsu da sauransu da kai tsaye a tsakiyar talakawan suke zama. A cikinsu suke, ba kamar shugaban ƙasa wanda aka zaɓe ka za a zo a killace ka a wani wuri a Abuja da ake cewa bila, wanda ba wanda ya isa ya je wurinka sai in ka bashi ko ka yadda masa ya zo. Ba haka ba ne? Haka ba gwamna kamar gwamna ba ne da za a killace wani wuri a ce government house. In ka zo government house sai an tambaye ka me ka zo yi, wa ya kira ka. In ba ka da wani appointment ba za a barka ka shiga. Amma can mun local government kaga ba haka ba ne, councilor ba haka ba ne. Wani har ɗakin kwance sa, har ɗakin matarsa za a shigo masa. Wani ya zo ya ce masa ni ina da matsala kaza, yasa na shigo. Kuma ba da zai dole sai dai ya nemi solution ya san ya zai yi magance wani matsala.
A rabu lafiya.
Na rabu lafiya. Saboda kaga kenan grassroots su ne waɗannan wato ƙananan hukumomi. Saboda haka yadda kamar ita hukumar, I mean kotun koli ta Najeriya ta ce a saka musu mara batun abin da shafi dukkan hidimominsu na mulki, ya kamata da abubuwan ƙa'idar. To amma gwamnonin ne sun yi ƙarfin da tunanin duk wani ɗan Najeriya ya wuce haka.
To amma me ya jawo haka?
Abin da ya jawo haka shine wato shi kundin tsarin mulki na Najeriya wani kundi ne wanda masu madafun iko na iya masa karan tsaye kuma ba abin da zai faru. Yanzu alal misali, ita kanta maganar wannan autonomy din na bi ma'ana yancin kai da ƙananan hukumomi, tun daga lokacin da aka yi shi ya kamata a ce an assasa shi ya zauna da gindinsa. To amma kaga wasu ma ba shi dama ba kwata-kwata. Na farko ne yanzu idan har ana so a yi wannan abin ya faru ya tabbata, kamar yadda ita INEC ta ce an shirya mata reforms, ko ba gane ba, an shirya za a yi reform in INEC. State Independent Electoral Commission da yake kula da zaɓen ƙananan hukumomi bai kamata ya zama a ƙarƙashin jiha ba, kamar yadda yake can da a ƙarƙashin federal government, wato still ƙarƙashin INEC mai ma'ana, haka ya kamata da ya kasance. In ma za a ware hukumar ce a yi ta musamman daga nan, to haka ya kamata. Domin yanzu ka ga misali ba dama idan ba gwamna ba ne ya goyi bayan ka, In ba shi ya baka takara ba, yana da wuya ka iya cin zaɓe. Yana da iya tun a firamare ma ba za a barka ba, baka da dama. Tun daga firamare, matakin firamare, kafin a tafi ma babban zaɓe. In ka duba a jihohin da aka yi zaɓe na ƙananan hukumomi, za ka cewar jam'iyyar da gwamna yake ita take lashewa daga farko har ƙarshe, mafi akasarin jihohin haka ne.
To masu kallo da sauraron mu, muna tattaunawa ne a cikin shirin Najeriya da wanda ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da Alhaji Abdulaziz Idris, shugaban 'yan kasuwa na yankin Dutsen Alhaji, kuma memba a ƙungiyar 'yan kasuwa ta arewacin Najeriya a baki ɗaya, inda muke tattaunawa da shi kan naɗa wato ministan bayar da tallafi kula da ibtila'i na ƙasa, Farfesa Nentawe a wato Yilwatda daga jihar Filato a matsayin wato shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. A daidai wannan gaba za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu. To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu koma cikin shirin Ka'in da Na'in. A Alhaji, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barkamu da warhaka.
Na'am, kana jawabi na katse ka yayin da za mu tafi hutun rabin lokaci. A Alhaji, da kai maganar ta Ajaokutan nan, ganin cewa kowace gwamnati ta zo sai an yi maganar Ajaokuta, Ajaokuta, kuma masu fashin baki kan abin da ya shafi tattalin arziki suna cewa kowace gwamnati ta zo sai an ware maƙudan kuɗaɗe a ɓangaren NEPA, wato wutar lantarki, da ɓangaren Ajaokutan nan domin a ga cewa sun ci gaba da aiki, da kuma ɓangaren man fetur, wato rijiyo matatun man fetur na Najeriya. Amma har yanzu jiya yau, shin wai a ina matsalar take? Sannan kuma su wa ya kamata a ce an ga laifinsu dangane da wannan matsaloli da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa?
To matsalar ba ta kowa ba ce, matsala ce ta 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Amma dai a karon farko dole ka fara kallon su shugabannin. Me yasa? Rashin kishi ne ko menene yasa? Sun sani tabbas idan har an assasa wato wuri kamar Ajaokuta yana kawo wa ƙasar ci gaba. Domin ƙere-ƙere yanzu da an kai ga level ɗin da dan ƙirar keke, ƙirar babur, ƙirar mota, ba za mu je wata ƙasa mu saya ba. Inda za a rufe boda a ce ba za a sake shigowa da mota ba sai 'yar Najeriya za a hau, za a iya. Ai ba wani baƙon abu ba ne. Ƙasar China nan in 40s, 1940s, 1930s ba su kai inda ma muke ba. Duk da yawansu kuma ba su da arzikin mu. Amma da aka samu shugaba jajirtacce, wato da ake cewa Chairman Mao, shi ne ya zauna ya ga cewar kai ba zai fa yiwu ba, mun fi kowa yawa a duniya. Tun a wani lokacin population ɗinsu ya fi sama da kusan miliyan 900. Ko gane bai ga cewa ya za a ce har yanzu abincin da za mu ci sai daga ƙasar Rasha, Indiya da wasu wurare za a rinka kawo mana abinci. Ya za a ce abin hawa ba za mu iya yin abin hawanmu ba sai an kawo mana daga Faransa ko an kawo mana daga Amerika ko Ingila? Ya ce a'a, ba zai yi ba. Ya rufe boda. An sha wahala matuƙar gaske, an murmutu ma kan wannan rufe boda da ya yi da kuma hanawa da yi. Amma kaga muka ɗauki kawai mu ɗauka ma ɓangaren mu ɗauki kimiyya da fasaha da ya nuna cewar ba wani abu da za a shigo da shi daga ƙasar wata ƙasa sai mu ne za mu iya, su ne za su ke producing kayan su da kansu kuma su yi amfani da shi. Ai haƙar su ta cimma ruwa. Domin yawan waye gari ƙasar China inda in ba su ga dama ba, ba za su bar wata mota ko babur ko keke kai ko waya In suka ce ba za ta shigo ba daga wata ƙasa, za su iya, domin sun riga sun kai inda ake so a kai. Sun kafa masana'antunsu na ƙere-ƙere kuma sun kafa da gindinsu. Chairman Mao nan lokacin da yana shugabanci in 40s, abin da yake nan, ya kira injiniyoyin ƙasarsa ya ce musu, "Ba ni da mota da zan hau, ina so ku je ku ƙera mota." Suka je kuma suka zauna, aka zana mota, aka duba ya za a ƙera mota, ya za a yi kaza, ya za a yi batar, ya za a yi kujera, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Ya ce baya so a kawo daidai da misƙalar zarratin na allura daga wata ƙasa, a cikin ƙasar sai ke so a yi. Kuma aka waye gari injiniyoyin suka zauna suka yi binciken su, suka cewa a ƙarshe ne suka ƙero masa mota suka kawo masa. Ya ganta kuma ya ce, a shi mota fita masa wannan, duk inda zai je zai je da ita. Asali haka ne ake samun ci gaba.
Amma Alhaji, idan muka kalli ƙasar mu Najeriya, muna da irin waɗannan mutane masu basira na ƙere-ƙere. Kamar ana cewa wanda ya fi kowa kamar zane na mota a duniya ɗan Najeriya ne, kuma ɗan Najeriya ma a ɗan arewacin Najeriya. Baya ga irin likitoci da ake zuwa suke zuwa waje su samu ayyukan yi, wanda za ka ga cewa da su ake ji a waɗannan ƙasashen, wanda idan mu mun ƙi tsayawa ƙasar mu, idan aka je can ma su ake samu. Misali, ba ka ganin cewa wannan abin ya ɗora kwacankwaf a kan su a mahukunta Najeriya na rashin kamar bayar da gudunmuwar da ya kamata a ce sun bayar domin a samu ci gaba irin wannan? Duk da cewa mu ma 'yan Najeriya muna da namu matsalolin, saboda idan zan iya tunawa, a lokacin tsohon shugaban ƙasa marigayi Malam Muhammadu Buhari ya yi irin wannan akan samar da abinci, ya rufe boda, ya ce ba za a na shigowa da abinci ba, mu za mu na nomawa. Kuma da aka bi wannan abubuwan, kaga dai abin da ya haifar, sai da ta kai Najeriya ta kusa zama cewa Afirka dai ba kamata, sai ya wadata a gida har ma a kai ƙasashen ƙetare. Ba ka ganin cewa duk da ita gwamnati da talakawa su ne ba sa son ci gaba, shi yasa abubuwan ma suka ƙi yin aiki kwata-kwata a Najeriya?
Ba haka ba ne. Kawai ina gaya maka, duk da ma wato yes, na yarda da magana ka cewa dukan mu muna da laifi, ko gane ba dai gaskiya a shugabanninmu har yanzu kishin ƙasar ya gagara shiga zukatansu. Ni ina tunanin ƙabilanci, ɓangaranci yana yin tasiri a dukkan wannan al'amuran da rashin kishi. Shi yasa za ka cewa kawai duk wani mukami da mutum ya samu, duk wata dama da ta biyo ta gabansa, kawai ya zai ya saci kuɗi, ita ne kawai a gabansa. A jakutan nan da muke magana da ita, da muke magana akan da alal misali, ba irin kuɗin da ba a tura mata kamar yadda ka faɗa. Duk gwamnatin da ta za ta zo, za a danna uban kuɗi, amma aka waye gari yadda aka ba da kuɗin da hannun dama, sai a koma da hannun hagu a karɓe shi, a janye kuɗaɗen, a saci mai ma'ana, kuma a ce an yi aikin ba a yi ba. Haka ya faru da matatun Najeriya. Yanzu nan ba magana ba ke a cewa an kashe 18.something billion. Dangote biliyan nawa ya kashe ya gina matatarsa? Daga lokacin da ake cewa ana maintenance da matatun mu na Najeriya suka yi aiki, ana magana about $18 billion aka kashe. Kaga zai gina maka irin tasa kenan guda, domin ƙarin nawa ne za ka yi, ko ba gane ba? Saboda haka duk irin wani matsalolin da kake magana yanzu, likitoci, kaga rashin biyan su kuɗi aiki mai kyau, poor environment condition, mai ma'ana rashin muhallin inda za ka zauna ka aikin, ka koya kuma ka koyar, ko kuma kai ma ka iya ba da aikin wuri mara kyau, da yana da cikin da ya sa suke guduwa da kayayyakin aiki, suke guduwa su tafi wata ƙasa. To an waye gari yanzu sai ka je wai kai kana ganin kana da ciwo, ka taya ka tafi India ko ka tafi America ko ka je Ingila ko Germany. A ƙarshe kana zama a reception kana jiran likita, in ce to shigo, ga likita, lokacin ka yayi, ka zo ga likita. Kana shiga sai ga ɗan Najeriya ne. A dai bayan da ka ya ganka anan shine musan da ka iya ganka anan shi can za ka je gan shi, ko ba gane ba? So abin da yake faruwa kenan a ƙasashen yanzu. Yanzu ka gani shugabannin mu kaf inda zarar ko ciwon kai suke, sai bari su da wata ƙasa, ko gane ba? To asali duk tunaninmu shine kamar asasa magana da muka akan jam'iyya ne muke yi. Ita jam'iyyar APC lokacin da aka asasa ta, a tunanin ɗan 'yan Najeriya shine za ta canza ƙirar wannan tsarin ta yadda Su shugabannin za su samar da asibiti wanda yake na gani na faɗa, wanda duk inda ake magana asibiti a duniya muna da kuɗin da za a yi wani abu ba mu da shi ba. A kyautata general hospital namu, a kafa manya-manyan asibitoci wanda suke world standard, ta yadda shugaban ƙasa da duk wani wanda yake ji da shi yana da kuɗi zai iya zuwa wannan asibiti. Duk wani equipment muna da shi. Kuma kar ka manta, idan an sanar da makamashi, an a Ajaokuta tana aiki, masana'antu suna aiki, duk wannan mashin da ake cewa dialysis da ake zuwa za a rinka maka masu wankin koda, aikin hanta, waye, za a yi kira shi fa nan. Ba mu buƙatar sai wani wuri, kawai a nan injiniyoyin ba za su zauna, su za su yi kira. Ana maganin gyara matatun Najeriya. Ba na mantawa, ogana taɓa ba da wani labari da cewar an zo za a yi wani gyara a refinery na Kaduna ne ma da daɗewa. Ina jin farkon mulkin Obasanjo ne. Aka yi magana cewar ok, to yanzu wannan a gayyato masu masana ƙwararru wanda za su zo su gyara wannan matata. Aka gayyato na ƙasashen Turai, aka gayyato na Najeriya. Injiniyoyin Ajaokuta suna ɗaya daga cikin wanda suka zo wurin wannan, suka tashi suka yi presentation ɗinsu. Sun je su kowanne ne an baka dama ka je ka shiga refinery, ka ɗauki lokacin ka kai assessment, ka san menene ya lalace, me za a gyara, me za a canza, me za a yi kaza, me za a yi kaza. Kowannen su ya je ya yi. Amma injiniyan Ajaokuta suka nuna cewa gaba ɗaya gyaran da za su yi wasu ƴan kuɗi ne miliyoyi na Najeriya da su kai miliyan 100 ba a wancan lokaci za su gyara wani abu. Amma injiniyoyin ƙasashen waje tura da suka zo tun a lokacin suka yi kundin wasu uwayen miliyoyin nerori na dala, ba na Najeriya ba, na kuɗin ba za su samu magana na kuɗin Najeriya. A ƙarshe su aka ɗauka aka ba aikin. Ko gani ba, kuma da aka ba su aikin aka suka je suka shiga su yi har su yi warwar su kawai suka gama, suka yi wasu ɗarɗarun su da kunce-kuncen su kawai suka bar wurin. Suna barin wurin ba a daɗe ba aka kunna wurin wuta. Aka ce wani abu ya ƙone ya sake lalata wancan gyaran aka duk haka ba ake yi ba. To ta ina kaga ba kishi ba, wato san cewar ni in ƙasa ta ci gaba. Tun a baya ba manta muka yi ba, ko kuma in ba karatun ne ya ɓace mana ba. Shehu Shagari, Allah ya gafarta masa, kafin ya zama shugaban ƙasa ya rubuta wani littafi. A cikin littafin sai ya faɗa cewa Turawan yamma sun shi ɗaya daga cikin wani bature na kusa da shi wanda suke da wata alaƙa ne ma'ana ta yau da gobe yake ce masa, kaga wannan ƙasa ta ku, mun bar ku za ku zo kuna kafaɗa da kafaɗa da ƙasashenmu na Turai, ƙasar ku, saboda kuna da arziki a ƙasa, kuna da mai, kuna da sauran abubuwa a ƙasa wanda da yawa ba mu da shi. Da haka mun bar ku za ku zo ku rinka kafaɗa da kafaɗa da mu. Da haka ba za mu bar ku ba, za mu duk wata hanya da za mu bi mu daƙile mu hana ku samun ci gaba. Domin idan so muke ku ci gaba da wato raja'a akan komai sai mu ne za mu, ko da bayan mun duk da ma gashi yanzu an ba ku ƴancin kai. Wannan magana da aka yi tun early 50s ne ya faru da shi tsakanin su, ko gani ba yake masa wani bayani. Ya ce masa duk wani abin da kuka muna yi muku ba a zo a tara ku a ce wani capacity building wani waye, duk ƙarya ne. Babu wani capacity building, ba za su bar ku, yes, kawai maganan ba a so ku ci gaba. To sai aka yi sa sai suka yi sa a tutura sun asasa daman ba sa so mu ci gaba, sai kuma muka rasa shugabanni na gari wanda suke da kishin ƙasa. Kaga inda matsalar ta faru, inda ma turan suke tsammanin za a kai mutanen har sun wuce can ta fannin wato daƙile ƙasar kar ta ci gaba. Wannan shine kawo kaga problem ɗin da ya faru. Komi namu sai ne baya. Matacin wannan suwa kamar al misali Port Harcourt, Prime Minister na farko na Najeriya Tafawa Balewa yi asasa ta. Ko ba gane ba, lokacin gawan aka faɗaɗa ta aka yi ta biyun wannan, ko ba gane ba. Lokacin su daga wanda Murtala da sauransu zuwa lokacin Obasanjo na ƙarshe yana soja, aka kammala su Kaduna da su Warri, ko ba gane ba. Ka gaya mu bayan wannan wacce aka ƙara. Gaba ɗaya ma yadda aka mai aka tabbatar da cewa su daina aiki, domin plan ɗin shine a rinka kawo mai daga wata ƙasa. Su turawa suna son haka. Su kuma mutanen abin da suka manyan mu shine kwaɗe ta da cewa za ku samu kuɗi. Kuma sai suka nuna ya zama haka ɗin. Sai ka ɗauki ɗanyen mai ka kai, an ɗauki ɗanyen mai an kai, ka je ka so ka dawo da shi, ka ci riba sau 100. Shi ke nan suka ce, a inda haka ne Ai kar a bar waɗannan matatun su yi aiki, matatun da ba wai don ba za su yi aiki ba ne, wa billahi da za su yi aiki to full capacity. Amma in an bar su sun ci gaba, za a koma ba su ba haka suke so, ko ba gane ba.
Amma Alhaji, kana wannan maganar na kishi kishi kishi, kuma sau da yawa ana zargin a irin ku 'yan kasuwa da daƙile lamura su tafi yadda ake buƙata ta hanyar ƙara farashi daga ₦10 sai ku kai shi zuwa ₦20, kuma kuna bayyana cewa dala ce ta tashi. Wani abu ma za ka ga cewa ba shi da haɗi da dala kwata-kwata, amma sai ku 'yan kasuwa ku ce dala ta tashi kuma a ƙara wannan kuɗin, kuma saboda ya zama wajibi mutane su siya, sai mutane su siya ba yadda aka iya. Ba ka ganin kuma a naku ɓangaren kuna da laifi kuma kuna bayar da gudunmawa wajen durƙushewar ƙasa?
Yes, shi sa a baya ni ban ce maka ba a wani wanda ba da laifi ba. Kowa ma yana da nasa laifin. Sai dai da Hausa kan ce kana iya taka laifin ka take na ka rinka hango na wani ko gane wasu haka al'amari yake. To amma dai a ɓangaren su 'yan kasuwa, 'yan kasuwa mataki mataki ne. Ko gane ba. Akwai manyan 'yan kasuwa, akwai tsakatsaki, akwai kuma na ƙasa. Zargin ba zai zama na kowa ba. Akwai kuma ta inda an haɗu nan gaba ki ɗayan yi laifi. Ita ƙasa ba ta taɓa samun cigaba sai dukkan mun haɗa hannu da talaka da mai kuɗi da mai mulki, sai an haɗu ne ƙasa take ake cicciɓata inda take so.
ta kai inda
Da zan na kuma misali da chairman Mao na ƙasar China bai yi abin da shekaru ba, ya sha wahala har sai da aka kore shi ma da ƙasar, amma ya sake dawo kuma sake a karo na biyu shugabanci a yau. Dole sai an haɗu, an haɗa hannu da ƙarfi. Saboda haka in kasuwar mu na Najeriya, akwai inda sun taka rawar gani wajen cewar ƙasar ta ci gaba, har kuma akwai inda suka taka rawar gani wajen cewar mai da hannu agogo baya a ƙasar. Duka wannan ko ina za ka samu wannan matsaloli. Na farko shine, alal misali, yanzu ai kaga maganan mai da talakan Najeriya ne ai abinci da farko. An rufe boda, dole ne wannan ya affecting ɗin
al'umma gabaki
al'umma, domin me dole a samu hauhawar farashi. Akwai abincin da har yanzu ba ma iya yin sa, kuma har yanzu an rufe an hana shigowa. Alal misali, ba ma iya noma alkama ta wadacin Najeriya da za a yi fulawa, a yi wasu abubuwa da sauransu, a yi taliya da sauransu. Kafin ce kuma boda har yanzu aka rufe ta wannan. An rufe shinkafa. Shinkafa nan da talaka da arziki da masu shugabanci, kowane gida kaje ana cin shinkafa. Ma ba a ci alkama kullum a wani gida, wani gidan kullum ana cin shinkafa. To da aka rufe boda yanzu kaga mun samu ci gaba a ɓangaren shinkafa. Domin me yau muna da mills inda za ka je a gyara maka shinkafa wurare da yawa. Kaga wani arziki ne. Ya kawo arziki, haɓakar arziki, domin daga shekarar da Buhari ya rufe bodar wannan akan maganar shinkafa, ba na manta da aka tashi za a tafi aikin hajji, mafi aksar duk mutanen ƙauye su suka fi tafiya aikin hajji a wannan shekarar. Shekaru kusan 2 3 a jere su suke iya biya. Mutanen birane sun raja ala suna sai sun an yi musu wani importation ne su sayar su samu kuɗi, sai zama a da aka rufe kafin su gano dole ɗan ƙauye su da suke zuwa su yi shinkafa su sussuka ta su gyara ta a kawo gari a sarrafa ta, dole su suka arziki ya koma wajen su. Kafin ce ne. To akwai abubuwan da kuma ba ma noma su a Najeriya kuma an rufe. Na baka misali da alkama. Akwai misali kamar dabino. Ba mu da dabino a Najeriya. Dabino na mafi akasarinsa da ƙasar Mali, Libya, don zuwa Nijar ake samu dabino. Sai aka ba gari aka hana shi ma shigowa. Kaga dole farashin sai hau. Kaga nan ba 'yan kasuwa kaɗai ba ne, gwamnati ma ta yi contribute. Kai kuma ka kawo dole ka ci riba. A cikin gida a nan a cikin kasuwa yanzu alal misali idan ka zo za ka sai gari. Talaka ya je noma ya yi garin kwaki, ya yi rogo, ya sarrafa shi, an yi garin kwaki an kawo kasuwa ana sayarwa. Idan ya sayar zai wa ya aure, zai saya mata talabishin, zai saya mata receiver, zai saya mata rediyo da sauransu. Wannan kayakin da ƙasar waje ake yin su. Dole dalar wannan ita shafe shi. Idan ya zama da da zai sai da buhu ɗaya na kwaki ko na rogo ko rogon kansa ya sayo ɗan timi, sai ya sai da buhu 10 kafin ya saya, me kake tsammani?
Ai ba zai sayar haka ba yadda yake sayar maka da, dole ne ƙara kuɗi. Ka fahimce ni? Saboda haka irin waɗannan su ne dalilai. Idan muka ɗauki manja, manja ɗin nan da an waye gari ma Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen a duniya da ba inda ya kai mu samar da manja. Daga nan Najeriya a lokacin Shagari aka ba mu ƙasar Malaysia ne ko Indonesia iri wanda ba su da shi. Amma yau sun yi mana fintinka a wannan fannin a producing na wannan manja.
To amma Alhaji Abdulaziz, kana ganin cewa hurumin shugaban jam'iyya ne ya je ya samu shugaban ƙasa ya ce mai ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, kuma ga inda aka samu matsala ka gyara saboda a mu ƙara samun cin zaɓe a gaba?
A inda ake dimokuraɗiyya mai kyau, shugabannin jam'iyya kafin a asasa jam'iyya sai an ajiye mata jadawali, abin da ake cewa manifesto da kuma blueprint da waye da sauransu, duk sai an ajiye su. Saboda haka yana da hurumin da zai sanarwa shugaban ƙasa cewar mun kauce daga asalin jadawalin da ginshiƙin da aka kawo jam'iyya, haka mu dawo mu gyara. Domin ai me yanzu alal misali, me kwaɗayin shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu? Kwaɗayin duk da ake magana ba 2027 ba ne, yana so ya ci gaba da mulki sai shekara 8, ba haka ba ne? Wannan fa ƙalubalen shi ma a gaban shugaban jam'iyya yake. Idan jam'iyyarsa ta faɗi zaɓe na ƙasa ko wani jihohi, abin damuwa ne a wurinsa, domin ya san ruguje jam'iyyarsa ta wuce. Saboda haka duk shugaban jam'iyya irin ƙalubalen da yake shugaban ƙasa shine a gabansa. So kaga inda demokradiyya take aiki, shi yana da hurumin da zai je ga shugaban ƙasa ya ba shi shawara cewar mu gyara kaza, mu bar yin kaza, mu yi wa wani kaza, mu yi wa su wance, kar mu yi wa su wani kaza. Wannan shine zai kawo mafita, sai sa shi shugaban ƙasa ya dawo cikin tunani da kuma hankalinsa. In da an ba shi wata shawara wata ke gurgun shawara ce, to shi kuma shugaban jam'iyya yana iya dawo da shi bisa hanya, ya ce masa mu gyara kaza, wane wane sun baka shawara kaza, amma ni na ga cewa shawarar nan ba ita bace ta dace, ga inda ya kamata a gyara, kuma an gyara za a ga result, ma'ana za a ga sakamako. Sakamakon nan shine zai tabbatar masa cewa eh, shugaban jam'iyyar nan gogegge ne kuma ya san me yake yi, domin ya kawo mana gyaran da aka gyara da ana cece kuce ko ana zagin mu ko ana mana kaza, ana mana kaza, yanzu gashi abubuwa sun zo an daidaita. Yan Najeriya kowa ya ji daɗi, an daina zagin mu, an barazanar wannan ta cewar ba za a sake zaɓar mu ba, an wuce wurin. Wannan shine aikin da yake gaban su.
To amma Alhaji Abdulaziz, shi shugaban ƙasa, ko in ce ita fadar shugaban ƙasa, tana bayar da wannan damar shugaban jam'iyya ya yi irin waɗannan bayanin, kasancewar akwai ƙorafe-ƙorafe da ake fama da shi wanda kayi ma ka sani, masu kallo da sauraron mu sun sani cewa sau da yawa wasu daga cikin ma'aikatar fadar shugaban ƙasa ma idan suka zo a ganin shugaban ƙasa abin yakan yi musu wuya, waɗansu ma har su yi zuciya, waɗansu ma akan haka sai su ajiye mukamansu saboda suna ganin cewa ai mukamin nasa ba shi da amfani. Kai ne mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin kaza, ka je ganin shi domin ka bayar da shawara, an ce baya nan, ko kuma an ce ai bacci yake, ko kuma a ce dan ya shiga wani mitin, kuma ba abin da yake, kawai kai ne ba a so ka bashi shawara, domin wannan shawarwarin da kake bashi nagartattun shawara ne domin za su kawo ci gaba ga ƙasa, amma sai a daƙile ka a wannan. Baka ganin wannan ma duk matsaloli ne da suka tattaru suka yi yawa a wannan ɓangaren?
Gaskiya a shi shugabanci a ƙasa irin Najeriya abu ne mai wahalar gaske, kuma na zata shi ne dole ne mai la'akari cewar akwai ƙalubale na ayyuka da yawa a gaban shugaban ƙasa matuƙar gaske. Amma a shugabanninmu ɗin duk da haka su mata ɓangaren su akwai inda suke da illa ta fannin ya za ka ɗauki mutum ka ɗauke shi, ka na ɗauke ka a matsayin mai bani shawara kan aiki kaza. Alal misali, an ɗauki mutum a matsayin shugaban a mai ba shugaban ƙasa shawara a kan harkokin tsaro, sai aka zo za a sayi makamai, sai aka zo ana samun banditry, ana kashe-kashe mutane, sai ya zama kuma za a yi sai kayan aiki, ko za a je a aiwatar da wani aiki na tsaro, ko za a yi wani shiri na musamman a al'amarin da ya shafi tsaro, kai ba a nemi shawarar ka, shugaban kasa bai kira ka ba ya ce a zo, ya aka yi, za a yi kaza, za a yi kaza, mai shawarar ka? Haka ana kuma matsala, dole ne a rinka samun matsaloli. Idan za a yi shawara akan abin da ya shafi Tattalin arziki. Kafin ce idan an ce wannan mai baiwa shugaban ƙasa shawara ne akan tattalin arziki, sai kuma ya zama da ministan tattalin arziki da ministan kuɗi da ministan shirya tsara yadda za a kashe kuɗaɗe da wasu tsiraru masu riƙe da wasu madafun iko, su ne za su zo su yanke shawara. Shi mai ba da shawarar shugaban ƙasa bai san komai ne ga takarda. Kaga a nan samu damuwa. Duk irin abin da ke faruwa da shugabancin mu a Afirka kenan. A ƙasashe irin da suka ce ba abin da demokradiyyar su Amerika da sauransu, duk da dama koya muke da wajen su, gaskiya ba haka suke ba. Babu wani shawara da za a yanke ko a wani aiki da za a zartar ba tare da shi shugaban ƙasa ya nemi shawar, ya ji shawarwarin masu waɗanda ya ɗauka, domin ya san cewa su ƙwararru ne dama kafin ya ɗauke su a wannan fannin. Sai ya tabbatar da cewa ƙwararru ne, kuma idan za a yi wani abu ko me ya ji sai ya nemi shawararsu. Amma mun gani ba ɗaya ba biyu ba, wani mai biya shugaban ƙasa shawara, wani tun da ya shiga ofis ɗin har ya yi gama bai taɓa ganin shugaban ƙasar ma. Yana faruwa. Me yasa Bawa Ahmed ya ajiye aiki sa? A irin dalilan su kenan, ba shi kaɗai ba ne. Mun ga irin wannan da yawa wanda za a baka muƙamin a ba da shugaban ƙasa, ganin sai gare ka. Shawarar da za ka bayar ba za ta aiki ba.
Akwai irin su Haruna Lawan, akwai irin su wato mai baiwa mai magana da yawan shugaban ƙasa wanda ya ajiye, Ajuri Ngelale da dai sauransu, suna da dama waɗanda suka
Ngelale ko? Suna da dama. Ko a nan a kogi ma ɗan akwai ɗan kogi da ba za a tuno sunan sa, shi ma bai ba ya ajiye. So ire-iren su haka ne yana faruwa.
To, ma Alhaji Abdulaziz, mu kalli cewa a yau a wannan sabon shugaban jam'iyya na ƙasa ta APC, wato Farfesa wato Nentawe Yilwatda, ya ce zai ɗauki wato sabbin matakai ƙwarara domin ganin cewa ita wannan jam'iyya bata sauka a kan manufofin da take kai ba, sannan idan ta sauka ma zai bi hanyoyin da zai gan cewa sun dawo kan ƙadamin da take kai wanda suka yi wa al'ummar Najeriya kamar alkawarin cewa akan wannan manufofin za ta tafi. Ya kake ganin cewa zai iya wannan aiki, kasancewar akwai makarraban shugaban ƙasa waɗanda ba za su taɓa ba, kuma za a iya samun wasu ba sa son irin waɗannan gyare-gyaren, domin kuwa za su yi tafiyar ruwa da irin maɗuɗan kuɗaɗen da suke samu? Kana ganin kuwa zai iya kawo irin waɗannan sauye-sauye da ya faɗa a daidai wannan gaba?
Eh to, ita kujera da mu kujera ce mai ƙalubale mai yawan gaske. Saboda haka ina ganin ya shirya ma haka domin duk inda aka ce mutum Allah ya ɗauki shugabanci ya bashi, to ƙarshen sai ka samu akwai wasu ɗan hikimu da dabaru da ya bashi. Saboda haka yanzu shi sa na faɗa a bayan cewar yanzu an samu ido ne a ga ya zai gyara wannan jam'iyya inda ta sauka daga kan ƙadamin da ka faɗa ɗin zai dawo da ita. Wannan shi irin ire-iren ƙalubalen da suke tare da shi kenan. Amma ɓangaren mutane waɗanda su shafafu da mai ne, ko kuma a yan dole sai an yi ra'ayinmu ne, to wannan kam dole sai ya yi takalmin su, kuma sai ya sake fitowa da wasu dabarbaru na musamman ta yadda zai wato bi da su, domin kamar yadda ka sani a Najeriya, kamar yadda na faɗa baya, akwai wanda suke su da yabo da sun wuce
sun fi ƙarfin
doka. Akwai wanda su ba ma dokar ba suka fi, ba ma ƙarfin dokar ba, su sun fi kana ganin sun ƙarfin kowa ma a siyasance. To su 'yan siyasa ma kuma, duk da ni ma ɗaya daga cikin su ne, ba dai 'yan siyasa sun kowa wato zaƙewa a irin wannan lamarin, ta yadda za a ce su idan ba ra'ayinsu aka ba, to kawai ba za a yi ma abu ba, wani abu an shirya shi sai su hana shi yiwuwa ma. Muna da akwai su irin wani kes da yawa wanda abubuwa da yawa gashi kana gani abun shine ya dace, amma sai a canza a ce ba shi ba za a yi wannan ra'ayi. Saboda mai su in suka taka suna ganin tata. To 'yan siyasar mu suna da wani matsalar. Wanda kuma ita siyasa, duk da mun sani Hausa kan ce mugun wasa, ba dai akwai buƙatar wani lokacin a rinka yi kamar yadda ɓera yake in yi ciza ya rinka hura dan a dinga samu daɗi.
Sai
To wannan shi ne abin da su ya kamata su yi, amma shi Yilwatda ɗin yanzu abin da ya kamata shi ne ya assasa wani sabon, wato wani sabon tsari ta yadda 'yan Najeriya kuma 'yan jam'iyyar APC za su ga bambanci da salon mulkin shugabannin baya. Domin shi ana masa ganin yanzu a daidai gabar yake, domin ba baya cikin sahun waɗancan da aka san su tun farko. Ko gane ba?
Kamar sabuwar fuska.
Sabuwar fuska, new breed kenan, ko gane ba, wanda ake so dama haka ake so matasa masu gani. To ana ganin haka kuma duk da ka duba yanzu shi ma ba wani dattijo can ba ne. Yana na tsakatsakiyar shekaru ne. Saboda haka ana ganin maybe zai zo da fresh ideas. Ma'ana sabon tunani. To mun ko sabon tunanin da ya zo da shi da kuma ilimi da yake da shi a matsayinsa na professor. In har ya yi applying kuma aikin ya zo daidai, to kaga son barka. Abin da ake nema ya samu. In ji Hausa suka ce wai matar falki ta haihu ne. Barawo.
Na. To Alhaji, kasancewar samar da ita jam'iyyar ADC ana ganin cewa ita ce a yanzu babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya wanda za ta iya wato kankan da ita jam'iyyar APC mai mulki. Kuma ka kalli wanda aka ba wa jagorancin jam'iyyar ADC, tsohon a majalisar dattawa wato David Mark da kuma sakataranta a Rauf Aregbesola. Kana ganin cewa shi farfesa zai iya gogaya da waɗannan mutane domin ganin cewa a jam'iyyarsa ta kai ga nasara, biyo bayan irin ƙwarewa da waɗannan mutane da ma sanuwa a siyasance da kuma iya siyasar ma kamar sun fi shi? Kana ganin cewa zai iya gogayya da irin waɗannan mutane ko kuma da ita jam'iyyar ADC ɗin domin ganin cewa ya samu nasara a zaɓen shekarar 2027 kuwa?
To, Hausa kan ce ba a sanin macito
sai miya ta
ƙare. Saboda haka yalwar da profesa zai iya a ganina, ganin kwarewa da gogewar su David Mark, su Aregbesola da kuma sanin cewar su sanannun fuskoki ne. Kai 'yan Najeriya sun gaji da wannan fuskokin ma. An gaji da su. Yanzu mu sababbin fuskoki muke son mu riƙa gani a duk shugabanci da wasu abubuwa in sun samu ne duk sakura a zo da sababbin mu gani ko za a samu fresh ideas, tunani, canjin tsari na daban wanda zai kawo cigaba. Duk ideas ɗinsu, duk tunaninsu, duk an san shi, an san tactics ɗinsu, an yi sa ma shi yalwar da muke sa masa rai. Duk waɗannan steps nasu na ya suke yi su yi kaza, ya suke su yi manipulating, su canza, su juya alƙalmi kaza, su yi kaza, duk yanzu ne ya kamata a zo da sabon salon zamani a nuna musu wannan ya zama old abin nan, old fashion ne.
Ya zama tsohon
Tsohon yayi, tsohon tunani. Ka fahimce ni? David Mark da sauransu irin su irin faɗi da suka haɗu yi mana haɗaka, mun sani gobe in siyasa ne. In dai har za a bar su, to lalle mun san in har wato da Hausawa kan ce kamar kadangaren bakin tudu ne, ka kasi ka kasi ko ka bar shi ko mai shi wa ruwa. To waɗannan mutanen wato mutane ne wanda in har an ƙyale din, inda za a samu su ido, ba na kyautata san, ina kyautata san amin za su iya canza gwamnatin wannan ta APC.
To amma ana ganin cewa irin su Malam Nasiru El Rufa'i, irin su shi David Mark ɗin, irin su Rotimi Amaechi, ana ganin cewa mutane ne waɗanda dukkanin mukaman da aka ba su an ga cewa sun taka rawar gani. Mu ɗauki Malam Nasiru El Rufa'i da ya zama ministan babban birnin tarayya Abuja, an ga irin tasirin da ya yi wajen ba ruwan shi da wannan mai mukami ne, tunda a wancan lokacin ana cewa har gidan shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo na wancan lokacin bai tsira ba, saboda in kai ka kima yakan hawa mota da kanshi ya yi ma ya ce ka ci gaba. Haka da ya koma a jagorancin gwamnatin a jihar Kaduna, an ga irin ayyukan da ya haka shi ma Rotimi Amaechi an ga irin wato ayyuka da yake bujurowa da su.
An ga tsohon gwamna ne a jihar Rivers, an ga kuma irin rawar da ya taka a minista da aka bashi kashi-kashi, an ga irin rawar da ya taka, wanda har a arewacin Najeriya an ga yana kafa gidaje na wato renon yara da kuma makarantu waɗanda ba su da ƙarfi, yana biya musu a kamar kuɗaɗen makaranta. Ba ka ganin cewa idan aka yi duba da irin waɗannan abubuwan za a kai ruwa rana?
Lallai gaskiya ne. Kamar yadda na faɗa, su waɗannan mutanen ƙwararrun 'yan siyasa ne kuma gogaggu ne. A irin nan 'yan Najeriya ba manta suka yi ba, shi ya fara assasa tushen kafa APC domin kifar da gwamnatin Jonathan a baya. Da yawan 'yan siyasa sun san kuma su manta ba. Saboda haka an sani jajirtacce ne, yana da gogewar da zai iya haka ne. Kuma yanzu ma dan dai kawai abin da Hausa kan cewa kar ta san kar ne kawai da shi da Tinubu. Ko ba gane ba? Kowa ya san kowa ne. Ko ba gane ba? Wato an tashi gwabzawar, duk wanda ya nasara to ka sani cewa shi gwarzo ne. Domin El-Rufai in dai aka bar shi, ko wance in ya samu sukuni, ba zan ce bar shi ba tunda siyasa ake yi. In dai ya samu sukuni, to yana iya abin da ake cewa ɗaukan dalaba gammo
ya ɗora a kan shi.
Ya ɗora kuma canza mata guri. To amma abin da ba yi ne shi kuma Tinubu yana da gogewa. Ya san lissafin siyasar Najeriya tuntuni. To wannan shi yasa zai sa karan battar da za a yi ba na karɓa ya fi wanda aka yi 2015, domin 2015 ai daman an fi Jonathan gogewa, an fi shi kwarewa, yasa cikin sauƙi aka kifar da shi. Amma a wannan karan, kamar yadda Buhari ya taɓa faɗa wata kalmar sa ne ce za a yi kare jini biri jini, da ma 'yan kudu suka canza ma'anar kalmar ko karin maganar. Amma a wannan kare shi ne babban kare jini biri jini, domin two masters of the game, ko in ce three masters of the game ne suka haɗu za a gwabza. Tinubu a gefe ɗaya, El-Rufai da Atiku a gefe ɗaya. Wannan karan batar ba ƙaramin karan bata ba ne, duk ya wuce tunanin mutane. Wannan 2027 ɗin ba kamar sauran gwabzawa da aka yi ba ne a siyasa ba, ya sha ya zai daban da yadda mutane suke tunani. A wancan na 2014-13 ana maganin Buhari ne da Jonathan, ko ba gane ba? Kuma su Tinubu su suka shiga gaba aka kifar da gwamnatin su Jonathan.
su El-Rufai,
A wannan karin kuma sun koma gefe, yanzu kuma suna so su kifar da shi abokin da suka haɗu da su a wancan karan su kifar da gwamnatin Jonathan. To a wannan karan shi sa na gaya maka cewar wannan karan ba karin ma rago da rago ba ne, wannan zaki da zaki ne za su buga.
To masu kallo da sauraron mu, shirin Najeriya da ɗumi-ɗumi kenan ke zuwa muku a daidai wannan lokaci daga nan sashen wato shirye-shirye na gidan talabijin na Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da Alhaji Abdulaziz Idris, shugaban 'yan kasuwa na shiyar wato Dutsen Alhaji, kuma a memba a ƙungiyar 'yan kasuwa ta arewacin Najeriya, inda muka tattauna a wato maudu'inmu na wannan mako, wato batun baiwa Farfesa Nentawe Yilwatda shugabancin jam'iyyar APC da ma irin makomar da ake ganin za ta iya kasancewa a zaɓen shekarar 2027 tsakanin ita jam'iyyar APC da jam'iyyar ADC da sauran jam'iyyun PDP, NNPP da SDP da kuma Labour Party. Kuma a daidai wannan lokaci, saboda yanayi na lokacin, za mu dakata a cikin shirin. A madadin babban bakon namu Alhaji Abdulaziz Idris, shugaban 'yan kasuwa na yankin Dutsen Alhaji kuma memba a ƙungiyar 'yan kasuwa ta arewacin Najeriya, da kuma wanda ya tace shirin wato Malam Abdul Abubakar, sai kuma Rabi Adam wanda ya sarrafa na'ura. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon da yardar Allah.